Assalamu alaikum warahmatullah. Hello everyone. Barkamu da warhaka. Ina so in yi wani tsokaci ne akan wani abu da ya daɗe yana ci min tuwo a ƙwarya. And lokaci zuwa lokaci idan na samu dama ko kuma magana ta haɗa ni da mutane, ina ɗan yi musu magana, ina ɗan ƙoƙari in wayar da kai akan issue ɗin, wanda akasarin mutane they see it as nothing, amma muna cutar da kanmu ne da kanmu. So kafin in fara zan nemi afuwa don na san wasu da yawa ba za su ji daɗin maganan da zan faɗa ba. I know the table, I'll be shaking it a bit tonight. So a yi haƙuri, issue ne na yi wa ƙasa hidima, wato NYSC. Abin da ya daɗe yana min ciwo shine yanda mutanenmu muke mashi riƙon sakainar kashi, yanda muke kallon shi as wani takura ne kawai, ɓata lokaci ne kawai. Yaran mu feel like kawai su ana ɓata musu lokaci ne kawai, left to them ma kawai a basu certificate ɗinsu ko kuma kawai a cire tsarin. So tunda for now tsarin nan we are stuck with it, tunda tsarin nan a yanzu gwamnati tana amfani da shi ta fitar da tsarurruka na gina matasa, aiko ba mu yi kanmu adalci ba idan muka ci gaba da yi mishi riƙon sakainar kashi kamar yadda muke a yanzu. Kuma lillahi wa rasulihi, abinda a ciki gabaki ɗaya ya fi bani ciwo da takaici shine yadda iyaye suke encouraging yara rashin zaman su a camp. Kun ga wannan sati 3 a nan muke losing out gabaki ɗaya completely. It's disheartening idan aka duba alƙaliman yaran da ke karɓar exit, wanda kawai za su je su registration ne su karɓa su tafi daga camp, ba za su zauna ba because of inconveniences ɗin na sati 3. A'a, wasu za a tashe su, ana faɗi ana tashin mutane da asuba, asuba ma ba ta yi ba za a tashi mutane. Wasu kuma a'a, because of infrastructures in ne, infrastructure inda ke gurin bai musu ba. Lillahi wa rasulihi, muna cutar da kanmu ne. Kuma abin da iyaye ya kamata su sani shine yanzu fa jadawalin tsarin yadda ake tafi da camp ɗin ba kamar na lokacin da suka yi ne ba. Yanzu mu duba yadda rashin aikin yi yake addaban mu. Mu duba mu gani, da fa NYSC ɗin nan su ɗaya ake a shekara, aka da ana yi su biyu. Yanzu fa su shida shida, batch A, batch B, batch C, kowanne a stream 1, stream 2 and stream 1, stream 2, kowane batch. A shekara su shida ake yayi yaran da ke wa ƙasa hidima. Wannan ba yana mana nuni da rise na level of unemployment a cikin matasanmu ba ne ba? Amma ga damammaki nan, policies, interventions da gwamnatin tarayya ta fito da shi, wasu private organizations, international organizations sun yi partnering da NYSC ɗin nan, an fito da tsari, tsarurruka birjik gasu nan, skill acquisition and entrepreneurship development, har da SDGs sun shigo ciki fa. Amma yaran mu ba su ma san me ake yi ba. Sun zo sun yi registration, iyayen encourage them su karɓi exit su bar camp, yaro ya koma gida ya kwanta. Wasu su ma ba ma za su ƙara dawowa camp ɗin ba, sai dai su bi office cikin gari su karɓi posting letters. In fact, wasu ba ma sa yi, ko sun karɓi posting letters zuwa suke gida su kwanta, sai dai monthly su je su yi clearance, monthly allowance na shigan musu, su karɓi certificate. Ba su ma san me aka yi ba. Kuma mun ɗauka gata ne. To lillahi wa rasulihi, kanmu muke ma illa, kuma arewa muke ƙara dakusarwa, saboda da kwai programs da yawa, da kwai interventions da yawa wanda a zaman camp ɗin nan ne za a zo a yi orienting yara, a fitar da jadawalin. Those that are interested za su yi leveraging wannan platform ɗin su amfana. Bank of Industry ne, CBN ne, commercial banks ne, wasu su gasu nan sun zo, wasu su loans ne, a'a, wasu su grants ne. Yara can access for wasu from 100,000 how up to 2 million a wasu wuraren.
Yara a camp ɗin nan, in dai sun mai da hankali, skill acquisition and entrepreneurship development ɗin nan da ake a camp, yaro kafin ya gama ana kawo trainers, yaro zai fita da business plan if he is serious, wanda zai iya using in shi accessing opportunities outside. Amma yaranmu sai abin da suke so. Yaro a nema mishi posting state ɗin da yake so. Yaro ya ce sai Kano zai yi, an kashi Kano, ba zai zauna a camp ba, kuma iyaye are okay with it. Kuma bayan nan mu a kanmu yake. A ringa ba opportunities, ba opportunities a arewa. Yara su zo daga wani gurin, misali a Kano, yaro ya zo misali karamar hukumar Rogo, karamar hukumar Garo, ya je ya karbi hayar gona, ya biya locals 'yan gari su mishi noma. Yaro ne zai tada motar tumatir daga Garo ta tafi Lagos, amma muna magana ba opportunity, yaran mu nan. Yanzu nan wani instance na wata mace ce ma corper a Kankara, ta je magidanci mutum attajirin ƙauye, ga yaran shi nan suna zaman kashe wando a gida, ta karɓi haya gonaki, ta noma masara. Aka ce yarinyar sai ta fitar da masara kusan buhu 100. Amma yaranmu suna zaune ana ba aikin yi, ba aikin yi. Ga su nan za su zo daga bautar ƙasan, kuma saboda tsaban opportunities da muke da shi, they stay back. Amma kullum arewa mu ne kuma baya. Idan community development ake, yaran mu ba su ma san ana yi ba, saboda ba su zauna camp din ba, ba su san cardinal points din ba, ba su san cardinal programs din ba, a'a, ba su ma san me ake yi ba. Idan Presidential Honors Award ne aka zo wanda za a ba ma yaro scholarship har to PhD level a ko ina yake so, ga automatic government job, ba su ma san ya za su yi ba. Yanzu kwanakin baya ga ana celebrating wata yarinya, wata Aisha, ta yi community impact work a FCT, ta yi refurbishing wata makaranta. So can you imagine a ce yanzu muna da Aisha kamar guda 50 this stream a arewa? Stream biyu muna da guda 100 sun yi impact work. Za mu zauna a yanda muke? Amma komi an zauna sai gwamnati, komi sai gwamnati. Mu ba za mu taimaki kanmu da kanmu ba? Wannan platform ɗin gwamnati ta samar da shi. Mu ya mu mu zo mu haɗa kai mu taimaki kanmu da kanmu. Yaran nan mu supporting ɗinsu. A ce kowa in yaron shi ya zo NYSC, kafin ya gama a sa shi ya yi community impact work a gama. Amma yaran, they are not interested, iyayen are not interested. Gani ake gata ne saboda inconveniences ɗin sati 3. Amma sai a duba to lifetime of impact da ayyukan da idan aka encouraging ɗinsu za su. Lillahi wa rasulihi, it's high time we look into this issue kuma mu gyara, in dai har muna so mu kawo ci gaba arewa, because koma bayan yayi yawa. Idan lectures ne ake yi, in ma wanda suka shigan ne, you ask them, they are not even aware what is happening. Kawai wasu su they come su zo su yi kawai, okay, experience ne na camp, sun zo su yi harkokin ne kawai. They won't pay attention to what is being done. Lillahi wa rasulihi, mu yi karatun ta nutsu. Let's leverage this platform mu supporting yaran nan su gina al'umman nan, because platform din nan is here to stay. Tunda ko is here to stay for now, sai mu encouraging ɗinsu su yi leveraging abin nan, mu gina al'umma, mu rage aikin yi a tsakankanin matasa, mu rage wannan duk lalace wannan da ake ta kukan matsaloli sun yawa ko ina da ko ina. Allah ya ba mu ikon gyarawa. Assalamu alaikum.